An yi hira da shugaban ƙasar Iran Masoud Pezeshkian a gidan talabijin, inda ya ce abokanan gaba sun ɗauka cewa za su iya kifar da gwamnatin ƙasar Iran a awa 48, a kwana 2. Ya ce sun ɗauka cewa ƙasar Iran kamar Siriya ne, za su iya kifar da gwamnati a awa 48. Amma mutanen ƙasa sun tsaya wa shugabanninsu, sun tsaya wa ƙasansu, sun kare ƙasansu, sun haɗa kai ba tare da an ci su da yaƙi ba. Na sha gaya muku cewa tactics, dabarun da ƙasan Amerika take amfani da shi shine raba kanku. Idan kun zo, sai su samu wani a gwamnatin wanda yake musu aiki, yake ba su leƙen asiri, yake musu aiki, sai a yi bribing ɗinsu, a ba su cin hanci da rashawa, sai ga sun ci amanan ƙasansu. Amma ƙasan Iran ta bambanta da wayannan sauran ƙasan. Kaf chief of IRGC gaba ɗayansu, zai wahala ka samu mutum ɗaya wanda za a iya amfani da shi wai a ba shi kuɗi, cin hanci da rashawa, zai wahala a yi amfani da shi. Kowannen Ahmadinejad ɗin ba kuɗi suka yi amfani da shi ba, sun kwaɗaita mishi mulki ne, za su ba shi mulki. To shi kuma daga baya ya zo ya gane cewa intention ɗinsu shine intention ɗinsu ba kyau, ya zo ya yi reverse daga baya. Despite cewa ya yi reverse daga baya, ya zo ya janye wannan ƙudurin da yake neman. Despite, amma har yanzu yana under house arrest. Gwamnatin IRGC, Islamic Revolutionary Guard Corps, sun yi house arrest ɗin shi. Up to now baya yawo, yana nan a house, yana nan an yi arresting nashi a gida, an sa shi a gida. So me nake so in gaya muku cewa Iran akwai bambanci Iran da Syria, akwai bambanci Iran da Venezuela, because tactics da America suka zo su yi shine sun zo su yi amfani da protest, zanga-zanga. Sun samu goyon bayan zanga-zanga, amma ba kaɗan daga ciki, a cikin kashi 100 sun samu goyon bayan 20% mutanen da suke zanga-zanga. Bayan sun fara zanga-zanga, suna ƙone-ƙone, suna ƙona masallatai, suna ƙona gun bauta da kuma manyan muhimman wurare. Aka bar su, sai aka zo aka ga aka fara ba su Starlink network. Wani network ne wanda za su ringa amfani da shi, wanda suke ba da bayanan sirri wa ƙasashen adversary da nasu, wato abokanan gabansu Isra'ila da Amerika. Aka zo aka ba su makamai, suka zo suka fara kashe jami'an tsaro. To nan ne ƙasan Iran suka tashi suka fara kai musu hari, suka fara kama su, suka fara sa su a prison saboda sun fara cin amanan ƙasa. Kun ga ƙasan Iran ta yi tackling wannan. Daga ƙarshe sai ƙasan Isra'ila suka yi coordinated attack wa ƙasan Iran. Inda suka fara kai hari shine sun fara kai hari a inda gidan Ayatollah Ali Khamenei yake, har ya sanadiyan kashe shi da kashe masu bashi shawara da kuma iyalansa, sauran 'yan uwansa da iyalansa, wanda ya sanadiyan kashe shi. Suka kai hari a gidan Ahmadinejad. Target ɗin kuma wanda suke tsaron shi shine a kashe su saboda su ɗauke Ahmadinejad. Aka kashe unknown, amma daga baya Ahmadinejad ya zo ya dawo, ya zo ya gane intention ɗin Amerika da Isra'ila ba kyau. Ya zo ya canja tsari, ya zo ya canja ƙuduri. Wato me nake so in gaya muku, abin da nake so in ga, kafin a yi nasara a kanka sai an yi amfani da na kusa da kai. To ƙasan Iran kuma is very hard saboda yanayin shugabancinsu. Na gaya muku cewa IRGC su ne suke controlling ɗin civilian government. Civilian government shine under shugaban ƙasa Masoud Pezeshkian, shi civilian government. IRGC kuma suna under leadership of Sayyid Mujtaba Khamenei, wanda su ne suke naɗa, shine the highest supreme highest political position a ƙasan, shine supreme leader, shine wato leader, shine supreme leader wanda ake kiran shi the highest political position. Shi yake naɗa shugaban ƙasa, shi yake cire shugaban ƙasa, shi yake sa duk wani position a ƙasan nan, shi zai yi under his leadership, saboda shi ne. Kuma sojojin IRGC su ne suka yi, su suke gaba, su suke controlling komai, su suke checkmating sauran sojojin civilian government. In sun gano wani danger, a za a yi coup ne, akwai wani abu, to su ne za su kare, su ne za su yi controlling, su ne za su tsare, su ne za su yi protecting. To shi yasa zai wahala su yi juyin mulki a ƙasan Iran, zai wahala a kifar da gwamnatin IRGC, zai wahala, zai ba da wahala. Allah sa mu dace.